Bismillahir Rahmanir Rahim. Wata Kishiyar, kashi na 33. Haka muka ci gaba da tafiya, zuwa yanzu duniya ta mana daidai. Baffa ya ɗauke nauyin makarantar Sa'ad, Samira da Naziru, ya saka su a cikin foundation ɗinsa da yake biya marayu waɗanda iyayensu ba su da ƙarfi makaranta. Shi kansa Alhajin ya saka Ahmadu yayanmu da yake likita ne, yana aiki a asibitin Malam Aminu Kano. Su a can ana samun tallafi daga ƙungiyoyi, don haka ana ɗaukar nauyin magungunan masu larurori. An samar wa Alhajin, yanzu kyauta ake bashi magani. Ga ganin likita duk sanda ya tashi, har Kano yake zuwa tunda sun fi ƙwararrun likitoci. Sai ga shi a ɗan lokaci ya dawo hayyacinsa, ramar da ya duk ta ciki, ya koma fita kasuwa. Sannan ga kayan abinci da ake raba maƙota, yanzu su ma duk sai an kai musu. Albarkacin surukata, nasa rabon ma daban yake. Don haka yanzu ɗan abin da Bashir yake musu bai wuce na neman albarka ba idan yana da hali. Ni kaina yanzu sai son barka, don babu abin da Bashir ya rage ni da shi. Ya karɓi ragama gidan, komai yana yi, yanzu har kuɗin makaranta yake bani. Dama tuni na bashi mota ta saboda zuwa aiki, wanda da kyar ya karɓa, a cewarsa wanda ya siya min ba zai ji daɗi ba. Bai karɓa ba ma sai da na kira Alhaji Yasir ɗin a gabansa, na gaya masa Bashir ya samu aiki, da haka na bashi mota ta saboda sauƙin zirga-zirga, tunda ni ina dab da kammala karatu, jarabawa za mu fara. Babu komai, ai taki ce, kina da damar yin duk yadda kika so. Dama saboda bana so na ga kina hawa motar haya ne, ki rinka neman lift, shi yasa. Amma tunda mijinki ne, kin ga zai kai ki ko ina kuma ya ɗauko ki. Allah ya ci gaba da baku zaman lafiya, mu shine fatan mu kawai. Alhaji Yasir ɗin ya faɗa. Wallahi ma'u, rayuwar gidanku tana burge ni. Yayinku na da mutunci, sun kuma riƙe girmansu ba tare da nuna bambanci ba. Ko yau baffanku ya mutu ba shi da damuwa. Ya san kan zuri'arsa a haɗe take, ba kamar yadda yake faruwa a yawancin gidajen masu kuɗi ba, da za ka ga kowa ɗan ɗakinsa kawai ya sani, kuma burinsa a ce su ne a gaba, sun fi sauran. Bashir ya faɗi bayan da muka gama waya. Sai na yi murmushi na ce idan namiji ya zama tsayayye a gidansa, tabbas kan zuri'arsa za ta haɗu. Amma daga inda ka nuna bambanci a tsakanin matanka, shi kenan ka yi wa zaman lafiya gibi a gidanka. Dan 'ya'yanka za su tashi wasu suna ganin an fi son uwarsu, su ne 'yan gata. Sauran kuma za su ƙullace ka, na ganin kana wulaƙanta uwarsu, ka bambanta ta da ɗayar, ka ga ba za a taɓa samun zaman lafiya ba. Kai ma idan ka tashi ƙara aure, ka yi koyi da halin baffanmu, wallahi za ka ji daɗin rayuwarka. Ni ai dan ke kaɗai aka halicce ni Ma'u, babu sauran gurbin da wata za ta sake samu a cikin zuciyata. Ya faɗi yana janyo ni jikinsa. Haka rayuwa ta ci gaba da shuɗawa. Na gama diploma ta har na samu sakamakon mu ya fito. Bashir ya siya min DE form, duk da ban so ba, ya ce gara na ci gaba, na gama lokaci ɗaya na huta kawai. Zama gida da nake yanzu ya sa Amira ta dawo da zuwa. Ba laifi yanzu ta ɗan setu tunda ta ƙara girma, ga makaranta da take zuwa. Kuma ni ma ba kamar da ba, ba na saurara mata, yadda zan tarbiyyantar da ɗan da na haifa, haka nake kula da ita. Duk da wani sa'in idan ta koma ta je ta gaya wa Adda, haka za ta ƙaraci mitarta, ni dai ba zan kula ta ba. In dai har za ta ci gaba da turo min ita, to ko dole na saita ta yadda nake so. Yanzu kusan kullum a nan take wuni, dan Adda ba ta zama. Dan safe idan za ta fice gantalinta za ta kama uniform ɗin Islamiyya Amira. Da farko Ummi ta fara bari, Bashir ya hana. Kai tsaye ce mata kar ta sake barinta, dan matarsa ba mai reno ba ce. A yau kuwa mun ga ruwan masifa, dan har da sai da ta karɓi rabanta. Haka dai aka daina, sai Amiran ake bar min. Wani lokacin ma har kwana take idan Addan ta yi dare bata dawo ba. Ko Bashir ya ce ta tafi ta zauna a gun sauran matan gidan, sai na ce ya bar ta kawai. Da har ga Allah ina son yarinya. Dama rashin jinta ne yake haɗa mu da ita. Kuma yanzu na fara sha'awar ajiye nawa ɗan, dan da su Alawiya sun haihu. Shekarar mu 1 da kusan wata 8 yanzu da aure, amma ni shiru. Akwai ranar da na taɓa yi wa Bashir magana, na ce masa ko za mu je asibiti ne? Ya ce min a'a, komai lokaci ne, kuma ba mu daɗewar da har za mu ce za mu je asibiti ba. Mu ƙara haƙuri, Allah ya sa jinkirin ya zama alkhairi. A dole na haƙura. Da zama haka da nake, akwai wata makaranta a ƙasan layinmu, na ce wa Bashir zan nemi koyarwa a can. Bai hana ni ba kuwa, dan da kansa ma ya je tambayo min, suka ce na je. Ai kuwa aka ɗauke ni, zan riƙa koyar da JS 1 to 3 computer science. Ƙarfe 8 nake shiga, 12 na gama classes ɗina na tafi gida. Kuma sosai nake jin daɗin aikina. Hakan yaran suna ganewa, don Allah ya mun baiwa ta iya magana. Sannan yadda nake da sakin fuska, ya sa muka saba sosai da ɗalibaina.
Cikin hukuncin Allah sai gashi na samu ciki, wanda san ban san da shi ba, sai da ya kai kusan wata 3 a jikina. Sannan na je asibiti saboda rashin ganin al'adata na tsawon lokaci. Sai gashi gwajin farko an tabbatar min da ina da ciki, bayan an yi scanning aka gaya min watanninsa. Dan ina asibitin na kira Bashir na gaya masa. Sosai kuwa ya nuna murnarsa, ya ce na tafi gida na huta kafin ya dawo. Haka muka kwana rana cikin farin ciki kamar mu ciro ɗan. Haka muka riƙa kallon hoton scanning ɗin da ba ganinsa ake yi sosai ba ma. Kamar ko cikin na yana jira a san da shi, sai laulayi ta sona a gaba. Kuma wani abu safiya na yi idan Bashir ya fita, haka zan wuni da zazzaɓi da ciwon kai. Amma duk inda la'asar ta yi kafin ya shigo gidan na ware. Don haka ko na masa korafin baya yadda, musamman idan ya da ban yi girki ba, ya riƙa mita kenan. In ce ba da lafiya kuma ya ce shi bai gani ba. A daidai lokacin kuma admission ɗina ya fito. Business administration ɗin da na nema sun bani level 2. Haka na fara jigilar zuwa makaranta, ga ciki, ga karatu, da ma farkon semester ne. Ran da na ji ba kanta kwanciya nake a gida na ki zuwa. Haka muka ci rabin zangon. An tafi hutun mista mista aka tsunduma yajin aiki da ba ƙaramin daɗi abin ya mun ba. Na rinƙa da Allah ya sa kar a koma sai na haihu. Haka muka yi ta lallaɓawa, ina renon ciki na, a da kuma kullum tana tafa da kayan kwalama wanda ta san zan so. Amma fa idan ta zo, ita ma haka za ta koma da niki-nikin tsaraba. Don duk abin da idonta ya kai kai sai ta ɗauka, ni kuma bana hanawa. Sai dai Bashir ya ta faɗa idan ya gani, ko ya tambaya abu na ce masa babu, dan ya san ita kaɗai ce take zuwa ta ɗauka. Lokacin su Fainusa sun yi kandi, don haka suna zuwar min sosai. Wata ran ma ni zan kira su idan na ga kwana 2 ba su zo ba. Haka za su wuni su warkajimin su san rai. Kayan sawa ta da suka min kaɗan saboda ciki, haka zan tattara in ba su. Kayan kwalliya, turare, duk zuwa da abin da zan ba su. Har sai da ta kai ta kawo ko bikin ƙawaye za su je, wurina za su yi aron su takalmi, jaka, sarƙa. Wani lokacin suka karɓa, sai in ce su bar shi kawai. Lokaci ɗaya magana auren ƙannen Bashir mata su uku ta taso. Da farko auren Afiya aka saka, wani tudu wani gangare, sai ji ne a bakin Adda, wai ai gaba ɗayansu za a haɗa. Ni na cewa na fa a haɗa yaran nan duka kawai lokaci ɗaya a huta. To me za a jira? Tunda duk suna da tsayayyun manema, kuma ga sunan da garin jiki. Ai ba ta jera su a gaba ba su zamar mata kamar wasu kishiyoyi. Tana wani ya za a yi hidima za ta yi yawa bayan ga Bashir Allah ya rufa masa asiri. Aikin banki fa yake, har a tsaya ana wani zancen kuɗi? Adan take gaya min. Ni ko banda Allah ya sanya alkhairi ban ce mata komai ba, dan mamaki take bani yadda take ji da aikin bankin nan na Bashir, sai ka rantse wani babban manaja ne a CBN. Idan ba haka ba, ta ya za a tattago auren 'ya'ya mata har uku kuma a ɗan ƙwararren lokaci? Kwata-kwata fa wata 4 suka sa rana. Ai ko ba shi da nasa hidindimin, a ba shi isasshen lokaci ya shirya, balle ga hidimar haihuwa a gabansa, don kusan lokaci ɗaya bikin zai kama da haihuwata. Haka Bashir ya riƙa mita kullum ya zauna. Saurin me ake da za a ce wai su ukun za a haɗa? Ina laifin Afiya da Sadiya? Dan duka duka Fainusa bata cika shekara 16 ba. Kawai girman jiki ne sa aka yi mata tsallake a makaranta, suka gama tare da Sadiya. Haka na ci gaba da renon ciki na, a can kuma suna ta shirin biki. Alhajinsu ya iyaka ƙoƙarinsa ya ba da kuɗin gadajen amare, kowa ɗaya, har da katifa. Dan shi kansa ba a sa ransa aka saka auren su duka ba, amma bala'in nacin Adda da har ta zige dadan, ita ma ta hau ta zauna. Dole ya sa musu ido. Sannan ya kira Bashir ya gaya masa kada ya kuskura ya takura kansa, kada su sa shi ya hidimar da tafi ƙarfinsa, a kai kowace da abin da Allah ya hore tunda sun ce sai an yi. Da haka gaba ɗaya ɗan albashin nasa da duk wani saving ɗinsa ya ba su aka yi masa kujeru. Gudunmuwar da aka samu daga sauran 'yan uwa da abokan arziki kuma aka haɗa aka yi abin da ya samu. Ne dai ido na zuba Bashir, ganin har ciki na ya kusa fita daga wata na 8, amma ko pant ɗin jariri bai siyo ba. Ko ya bani kuɗi ya ce na siya. Sai hidimar auren ƙannensa kawai yake. Raina ya sosu da abin har na kasa haƙuri, wata rana yi masa magana. Sai ce min yayi ma'u kenan. Saurin me kike yi? Ki bari a haihu mana. Ko baki ga hidimar da take gabana ba ne? Duk ƙoƙarin da ne kina kallo kullum da sabon abin da za su ce a kai. Ni gaba ɗaya ma na gaji. Allah Allah nake a bikin nan kowa ya huta. Sosai na ji zafin maganarsa a lokacin. Cikin ɓacin rai na ce masa amma shi ma wannan ai abu mai muhimmanci ne. Kuma ka san dai kai ne mai yi. Sannan ba yau ka san ina da cikin nan ba. Tun ma kafin magana biki da taso ciki ne a gaba. Yanzu kake cewa a bari a haihu tukunna? Cikin da ko a yanzu za a iya haife shi, amma ko riga da za a saka masa ba mu da ita.
Ai shi kenan. Na tashi na bar masa gurin. Na ƙudurce a raina ba zan sake masa magana ba. Dan dama tuni na sai wasu unisex da na gani suka yi min kyau. Sai kawai na haɗa akwatina ta zuwa asibiti na jingine, in ya so na ga iya gudun ruwan Bashir. Wannan abin ya sa gudunmawar da ne niyyar bayarwa ma na mai da abata, dan da a take-takensa na san ba abin arziki zai min ba idan na haihu. Na yi amfani da kuɗin na toshe wata kafar. Ada ta yi shagubanta ta gaji akan biki na tasowa, wai matar babban yaya ban ce komai ba. Ai ni ma ina da wayona. Ni na iya bauta musu, amma abin da yake dole a yi min, saboda tasu buƙatar ta fitawa ana nema a tauye ni. Sannan in kwashi gudunmawa na bayar. Lalle ma, sai kawai na dariya na ce mata ai babban yayin ya wakilce ni, ya yi komai, sai dai mu jira Allah ya kai mu mu sha biki. Ana saura sati ɗaya bikin, matan gidanmu suka aika wa Dada da saitin kuloli manya guda uku. A ranar ta kira ni a waya tana ta godiya, wai an kawo kula masu kyau da tsada. Dama suna ta tunanin yadda za a yi su ƙara musu, duk wanda suka siya ba wasu na arziki ba ne. Yanzu gashi an samu, sun gode sosai. Haka kawai kuma sai na ji nauyin ƙin bayar da komai ɗin da na yi. Don haka washe gari da na je awo, da yake da mota na fita, dan Asabar ce Bashir yana gida. Sai na biya na siya wasu kuloli masu kyau guda uku, da zannuwan gado manya masu abin rufa su uku. Na wuce gidan Dadan na kai mata. Ta rinƙa zuba min godiya, amma ƙiri-ƙiri a dada na tarar ta nuna sun yi kaɗan. Har tana cewa yanzu a matsayinki guda, a nuna waɗannan kayan a cewa ke kika kawo, ai sai a raina ki. Ni da na ga waɗanda ma aka kawo daga gidanku sai na ji wani iri. Dan ni na ɗauka mota za a sauke mana. Da wasa da dariya ta yi magana, amma dan mai hankali ai ya san me take nufi. Dan haka ni ma cikin wasan na mayar mata da martani, na ce yo a ɗakin manta, an ce takamar mace gidan mijinta. Kuɗin uba ai ado ne kawai. Kuma a iya ƙarfin mijina ne wannan, ai kuwa na kai a yaba min. Su kuwa da suka bayar kara fa suka min, ba wai dole ya zamar musu ba. Washe garin ranar muka tashi da alhinin rasuwa Aliyu abokinsa Bashir. Mutuwar ta da ke ni ƙwarai, dan ajiya bayan na dawo gida, na tarar da shi da Bashir ɗin har da Bala suna hira. Yana ta tsokana ta wai bana jin nauyin jikina nake iya tuƙi. Na ce masa ai laifin abokinsa ne da bai kai ni ba. Na wuce ciki na ba su yana ta faman yi min addu'ar sauka lafiya. Ashe rabuwar kenan. Da safe sai kiran Bashir aka yi wai ya rasu. Da asuba an ji shi shiru bai fita masallaci ba. Ganin sai ya duba shi aka tarar da babu rai. Mutuwar matashi akwai firgitarwa, musamman ta mutum irin Aliyu mai mutunci da mutunta jama'a. Ya samu shaida ta ƙwarai sosai. Haka muka tafi jana'iza. Allah sarki, mamansa sai kuka take. Su biyu ne ‘ya'yanta, daga shi sai ƙaninsa. Haka budurwar da zai aura da suka zo abin tausayi. Gaba ɗaya sai jikina sake yin sanyi da lamarin duniya. Dan da aka yi rasuwar, Bashir ya zama wani iri. Ranar kwana 3 da daddare muna zaune shiru, yake cewa Allah sarki Aliyu. Ranar kafin ki shigo yake ce min wallahi Bashir ka yi dacen mata. Allah ya sa mu a danshinka. Dan Allah ka riƙe yarinyar nan da kyau. Dan alkhairi ce a rayuwarka, kuma matar rufin asiri ce. Ka ga dai a yanayin da kuka yi aure, gashi a hankali abubuwa suna ta warwarewa ba tare da ta nuna gazawarta ba. Ni kuwa kana kallon yarinyar nan momi, ba 'yar kowa ba, amma ta ɗauki buri ta ɗora a kanta. Wai fa da na kai ta ta ga gidana raina ta wai ban ɗora bene ba. Ta shiga kamun wasu tsare-tsaren banza. Ni fa in ba a yi wasa ba ma ko auren nan fasawa zan yi. Idan da rabo na yi a aljanna. Ashe ba mu sani ba ma tafiyar ta zo gangara. Sai ga hawaye ya zubo a gefen idonsa. Jikina ya ƙara macewa. Da kyar na iya cewa to Allah ya sa mu kyakkyawan ƙarshe. Wa ya sani ko ni ma mutuwar zan yi. Kar ki sake faɗin haka. Insha Allahu lafiya lau zaki haihu. Ya faɗi yana kama hannuna. Wannan rasuwar ta rage kaifin shagalin bikin su Fainusa. Dan duk wani makusancin Bashir ya san su su huɗun nan tare suka tashi. Ranar Asabar da ta kama kwana 6 da rasuwar Aliyu aka ɗaura auren. A ranar kuma kowa aka kai ta gidanta. Dama ban je kai amarya ba, dan gidanmu ma na tafi da hayaniyar 'yan biki ta fara yawa. Sai dare Bashir ya je muka taho gida. Kamar ciwo na jira na kuwa, yana yin fakin, na ji wani irin ciwon baya da mara a lokaci ɗaya sun yi min sallama. Sai Bashir ya shiga ya ɗauko min akwatina muka kama hanyar asibiti. Tsabar takaici ina cikin azabar ciwon da nake yi, kamar haihuwa ta taho gab. Wai Bashir tambaya ta yake yanzu ya za a yi idan haihuwa ce, ba mu sai kayan bebi ba. Ban san sanda na kunduma masa zagi shi da kayan bebin ba, na ce min shiru ko ya sauka a motar. Haka muka ƙarasa aka shiga filin daga. Zo ka ga idan Ma'o a leburun. Ashe a ce wasa farin girki, wannan ciwon sallama ne. Haka dai aka yi ta gumurzu har Asabar.
Cikin ikon Allah ana kwaɗa kiran a salatu na san talo ƙaton bebi na mai kama da Bashir sak, kamar an tsaga kara. Hasken fata ta kawai ya ɗauko. Murna a gurin Bashir kamar ya taka rawa. Kafin gari ya gama haske, asibitin ya fara cika da dangina har da nasa. Hajiya Babba da Hajiya Umma ne suka zo. A kunne na raɗa Hajiya Umma akan ta ce gida za su wuce da ni. Dan tun farko da na wa Bashir maganar wankan gida ya ce ba wannan magana, ban sake ba. Zuwa rana kuwa da likita ya tabbatar babu wata matsala aka ba mu sallama. Hajiya Umma ta ce gida za a yi da ni. Zai Musa, Ada ta ce mu je, babu komai, dama sun yi niyyar kawo ni. Saboda haushi ko sallama Bashir bai yi mana ba, ya kama hanya ya tafi. Oho ni dai, mu ma muka yi tafiyar mu gida. Dama na daɗe da haɗa kayan tafiya wankan. Muna zuwa aka tura suka dije gidan suka ɗauko min. Ina ta addu'ar Allah ya sa kar a tambaye ni ina kayan wanka da sauran abubuwa da ake siya. Elai kuwa kafin mu ƙarasa, Hajiya ajin ta sa su Baba Jummai sun gyara min ɗakin da zan zauna. Duk wani abin buƙata na zaman jego an tanada. Sai da muka kwana muka wuni, sannan Bashir ya zo, shi a dole fushi yake. Ko a jikina, jego na kawai nake ingantacce. Haka yaro na Aliyu da tun asibiti ya masa huɗu ba, shi ma yana samun kulawa sosai. Kwanan mu 5 aka kawo kayan barka daga gidan su Bashir tare da ragon suna. ‘Yan rigunan su ba laifi da turaman atamfa uku nawa. Haka aka tare su cikin karamci, suka tafi ‘yan barkan da suka tara ‘yan uwanmu suna ta yin ƙananan maganganu. Don kowa ya zaton yadda yanzu ya samu buɗi ba laifi zai yi abin da ya fi haka. Ni ko a jikina, don dama ba jiran abin da za su kawo nake ba. Ko san da na masa magana kawai don haƙƙinsa ne ya kamata ya yi. Ranar suna mun sha shagalinmu. Na rinka shiga ina fita ta alfarma. Amira da tun kwana 5 da suka zo tana gurina, da yake an yi hutun makaranta dama, na yi mata ɗinkuna, duk inda na shiga tana nan. Yayin gidanmu sai ta tsokana ta ana ‘yar anti, ta yi dariya. Zariyar da Bashir ya riƙa yi, ta sa aka tattara masatinmu uku muka koma. Sai na tafi tare da Baba Jummai da za ta ƙara samun 40. Shekara Aliyu 1 na samu cikin Jafar. Na sha kuka sosai saboda ba ƙaramar wuyar reno nake ci ba. Ga karatu, sannan yanzu kuma ga wani sabon cikin. Har rigima sai da muka yi da Bashir, ya kuma tabbatar min da sai ya ɓata min rai idan har wani abu ya samu cikin nan bisa ganganci. Haka na haɗa ciki da reno ga karatu, da lokacin ina level 3 ga hidimar gida. Idan na fita makaranta duk yamma da zan yi, haka zan dawo gida ne girki da abubuwan da na fita ban yi ba. Kuma Bashir babu ruwansa, ko yaya na kuskure ya rinƙa mita kenan. Ganin Aliyu yana cin abinci sosai ya sa na tambayi Bashir ko zan riƙa barinsa a gurin Ada idan zan je makaranta? Da farko ƙi yayi, sai da na tasa shi a gaba da kuka, sannan ya yarda. Washe gari kuwa da zan fita na haɗa masa duk abin da na san zai buƙata na kai shi gida. Faran faran ta karɓe shi, musamman dama da na haɗa da ɗan isani na kai mata. Na tafi makaranta hankali kwance, tunda na san za a kula min da shi. Ranar ƙarfe 2 na taso, tun daga gate ɗin gidan nake jiyo kukan Aliyu, gabana ya yanke ya faɗi. Na ƙara sauri, ina shiga na tarar da su a tsaitsaye akan Aliyu wanda ya face-face da ruwan kwata, yana ta tsanyar kuka abin tausayi. Da sauri na ƙarasa na ɗaga shi, a bakin Mama Binta kishiyar Adda nake jin wai Amira ce ta ɗauke shi suka fita waje wasa, shine wai ta ajiye shi ya tsallaka kwata ya faɗa ciki. Ita Addan ma bata gidan, tuni ta fice. Haka na ɗauke shi muka tafi gida, raina da a ɓace. Idan ba wulaƙanci ba, ta ya za a bata ta fita da shi har ya faɗa kwata? Sai da ina masa wanka, na ga inda ya kuje a jikinsa. Haka na lallaɓa shi ya shiru, bayan na bashi abinci da paracetamol na ruwa, don jikinsa ya yi zafi. Kafin na goya shi, na shiga aiki. Yana tunano irin tijara da Bashir zai yi min idan ya samu labari. Elai kuwa yana dawa ya fara dudduba yaron kamar ya san me ya faru. Sai ji ne ya kwala min kira. Haka muka kwana yana masifa, ya kuma ce kan na sake kai masa yaro ko ina. Ni ɗin ma ba sake kai shi zan yi ba. Haka na ci gaba da karatu da renon ciki na, wanda yana wata 8 Bashir ya sake rasa aikinsa. Sakamakon koran ma'aikata da banki suka yi haka sudden, kuma ta ritsa har da shi. Sosai muka shiga tashin hankali, musamman yadda korar ta zo musu ba tare da tsammani ba. Gashi a lokacin shekara ta ƙare, lokacin biyan kuɗin hayar mu yayi, ga shirin haihuwata. Shi kansa Bashir ɗin a sannan ya koma masters, kuma kowa ya san yadda masters yake da cin kuɗi. Haka ne ta ƙoƙarin kwantar masa da hankali da nuna masa in Allah ya yarda komai zai zo da sauƙi, mu ci gaba da addu'a kawai, Allah zai kawo mafita. Lallai an gaishe da Bashir. Du a gama wannan hawa da gangara, a gama wannan faɗi tashin. Ka samu aiki ba ɗaya ba, ba biyu ba, ba uku ba, duk yana cewa.
Yanzu wani tabbaci kake da shi da ka zauna daram a gurin aikin nan, har kake ikirarin matarka ta rufin asiri ta bar aikinta, kuma har kake sakinta a kansa, bayan duk rufin asirin da ta ma? Lallai, jinjina ga Bashir mazan fama. To ku dai ci gaba da kasancewa da ni domin jin yadda za ta kaya. Mun gode muku da jimirin saurari.